Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 17. Tana bayansa har suka ƙarasa inda Yaya Hanasu take zaune, tana kallon ikon Allah. A mutunce Sumayyan ta ce, "Yaya, ina kwana?" Lafiya ta amsa babu yabo ba fallasa. Tana son ganin kyawun kyautatawar da ta mata, idan da hali ta mata godiya, amma sai ta kasa. Dama Sumayyan ba domin ita ta yi ba, ta yi ne domin girman Allah da kuma girman da zumunci ke da shi a wajen Ubangiji. Haka nan ko ita ba za ta so a ce yau Yaya Abubakar ya auri wata da za ta raba shi da su ba, ko ita ta haifa ya auri wadda za ta raba su ɗin. Kicin ta wuce ta soma haɗa wa kanta ɗan abin da za ta iya ci. Ko kafin ta kammala ta fito ma falon babu kowa, da alama ta tafi. Sai ta zauna ta fara kurɓar ruwan shayinta. Kamar daga sama Zainab ɗin ta fito tana bambamin masifa kamar za ta ci baki. Muktar na biye da ita yana son shan gabanta amma ya gaza cin mata. Ƙerere ta yi a kan Sumayya wadda ko mutuncin kallo ba ta samu ba. Uban wa ya sa ki ki taɓa min turaren wuta na? Sosai abin ya ba ta mamaki. Har tana iya buɗe baki ta yi cigiyar kayan da ta tabbatar ba na Allah ba ne. Ƙara matso ta tai tana huci ta kuma maimaita tambayar tata. Ganin Zainab ɗin na ƙoƙarin kai hannunta jikinta, ya sanya Sumayyar dubanta. Kada ki soma, don fankan-fankan ba ta kilishi. Wallahi kika dake ni ba zan dubi girmanki ba, tsaf zan rama. Idanu ta zaro tana nuna ƙirjinta. Ni za ki daka don ubanki, to dake ni ɗin. Wai me haka ne Zainab? Ba tun cikin ɗaki nake miki magana ba. Ke Sumayya, tashi ki koma ɗakinki. Wani kallo ta watsa masa sannan ta dakata da shan tea ɗinta. Ka yi haƙuri amma ba ta isa ba wallahi. Don yanzu na fito ban kuma kammala uzurina ba. Kana iya janye matarka idan na gama na tafi ita ta fito. Ta faɗa tana ci gaba da kurɓar shayinta. Duk da wata iriyar tafasa da zuciyarta ke mata. Jinta take daidai da su, baki ɗayansu. Banda daraja da girmansa da take gani babu abin da zai hana ta yayyaɓa masa baƙaƙen maganganu masu zafi. Mu je na ce zan biya ki kuɗin ko? Sai ta sauke ajiyar zuciya. Dama abin da ya fi damunta kenan, don sake samun wani maganin wannan da sauƙi. Allah ya cece ki, ta faɗa tana huci. Sannan ta juya ta bi Muktar ɗin. Cak shayin ya tsaya mata a wuya. Ambaton sunan Allah ta dinga yi don kawo mata ɗauki. Tabbas sai yau ta tabbatar Muktar ɗinta ba cikin hayyacinsa yake ba. Kayan karin da bata gama ci ba kenan. Wani nannauyan bacci ne ya ɗauke ta tun bayan kammala sallar asuba. Hakan ya sanya bata tashi ba sai wajen 11 saura na rana, saboda zafin rana da ya fara hudo labule. Da wata mahaukaciyar yunwa ta farka, saboda haka banɗaki kawai ta shiga ta wanko bakinta. Ta shiga kicin don samar wa kanta abin da za ta ci. Don ba ta sa a ka ba, ta san ba samun abin kari za ta yi ba. Haka ne yake faruwa duk ranar girkin Zainab ɗin. Shi kansa mai gidan wani lokaci sai dai ya fita haka. Sam ba ta lura da me ke faruwa ba sai da ta shiga cikin kicin ɗin sosai. Nafi'u ne yaron Zainab tsaye ɗare-ɗare kan stool yana sauke dukkan farantanta na tangaran da ke jere cikin gilas durowa ɗinta. Yana sakin su ƙasa ɗaya bayan ɗaya suna tarwatsewa. Da sauri ta ƙarasa ciki tana kiran sunansa cikin tsawa. Ko gizo bai yi ba bare ya fasa aikata abin da yake yi ɗin. Hannun shi ta riƙe gam kana ta sauke shi daga kan stool ɗin tana duban sa ransa a ɓace. Ba ka da hankali ko baka san me kake yi ba? Ko baka san abin amfani kake lalatawa ba? Cikin rashin kunya ya ce mata, na sani mana. Abin sai ya ba ta haushi ta kama kunnensa ba tare da ta murɗe ba ta ce, wato tsabar rashin ji ne kenan ko? Sakar min kunne na, ai ke ma ba ke kika siya ba, kuma Allah ya isa na da taɓa min kunne da kika yi. Sosai yaron ya ba ta haushi da mamaki. Ta sanya tafin hannunta ta buge masa baki. Wata ƙara ya saki kamar wanda aka sanya wuƙa aka yanke masa maƙogwaro yana faɗin, wayyo bakina, wayyo mama, ta fasa min baki. A hautsine ta faɗo kicin ɗin.
Dama ta san hakan na iya faruwa don ita ta sanya shi, saboda har yau ba ta huce takaicin asarar maganinta da Sumayyan ta jawo mata ba, duk da Muktar ɗin sai da ya biya ninkin kuɗinsa. Da sauri ta ƙarasa inda suke tsaye ta tura Sumayya tana faɗin, "Me kika yi masa? Me ta yi maka, Nafs?" Da yake haka take kiransa.
Bakina ta dakar min Mama, duba ki gani. Hannunsa ta sauke tana duba bakin. Babu wani abu da ya yi tunda duka-duka dukan da ta masa ba wani mai zafi ba ne. Waiwayawa ta yi ta dubi Sumayya da ke tsaye rungume da hannu tana duban su. Dukar min yaro kika yi saboda baki san ciwon haihuwa ba ko? To wallahi sai na rama masa. Sai kuwa ta yo kan Sumayyar gadan-gadan. Ko alama bata motsa ba har ta ƙaraso inda take. Ta ɗaga hannu da niyyar zuba mata mari, caraf ta kama hannun nata ta yarfar da shi gefe. Sannan cikin ɓacin rai ta ce mata, "Ban san ke ɗin wace iriyar uwa ba ce, ban kuma san irin tarbiyyar da kika ba ma yaronki ba. Amma bari na gaya miki, matuƙar irin wannan tarbiyyar ita kika ba shi to ba shakka kin cuci kanki. Abu na gaba, duk iya zaluncin da za ki aikata cikin gidan nan ki yi, Allah na sane da ke. Amma kada ki soma gigin ɗaukar hannu ki ce za ki dake ni, don ba ki haife ni ba, ba kuma ki san ciwo na ba. Kamar yadda kika ce ban san ciwon haihuwa ba, kuma ke ma ba Allah kika yi wa fadanci ba ya baki." Ganin ihun da Zainab ɗin ta ƙwalla gami da ɗora hannu bisa ka ya dakatar da ita daga maganar da take yi. Sai ta yi sororo tana duban ta tare da tunanin ko Zainab ɗin na da ciwon hauka ne da ke tashi lokaci bayan lokaci. Sam ba ta fahimci tarko ba ne ta ɗana mata, sai da ta ga shigowar Muktar cikin kicin ɗin a ruɗe. Ashe tuni ta ga giftawar inuwarsa ita Zainab ɗin. Bin sa ta yi da kallo sanda ya nufi Zainab. Ta manta kwana nawa rabon da ta sanya shi cikin idanuwanta. Ranar ƙarshe kawai za ta iya tunawa da bata kuma ganinsa ba sai yau. Ita ce ran da ya rufe ta da faɗa tamkar za ya dake ta. Sabida ta yi ɗan-wake abincin dare, ita kuma Zainab ta ce sam ba za ta ci ba, ai ɗan-wake ba abinci ba ne. Ya umarce ta ta shiga kicin ta yi wa Zainab ɗin shinkafa da miya ƙarfe 10 na dare. Umarnin ya yi mata tsauri saboda haka bata ko tanka ba ta wuce ɗakinta ta yi kwanciyarta bayan ta kulle ƙofarta, don tana da yaƙinin za a iya biyo ta. Ile kuwa ya biyo sahun nata, ya yi bugun duniya ta ƙi ta buɗe masa. Hakan ya sake harzuƙa shi, haka ya koma tare da ci mata alwashin sai ya saɓar mata. To tun daga ranar rabon da ta karɓi girki ma cikin gidan, sai dai idan sun kammala a bar shi a kicin. Idan tana da sha'awar ci ta ɗiba, idan ba ta ga dama ba ma ko kallo bai ishe ta ba. Wato ke kin zama 'yar iska mara mutunci ko? Ya faɗa yana nufo ta cikin huci, bayan Zainab ta gama tsara masa ƙarya kan abin da ya faru. Hannu ta sa ta toshe bakinta saboda yadda ta ji kanta ya mata dum. Kalmar ta yi wa ƙwaƙwalwarta tsauri, haka nan ta yi wa kanta nauyi. Ita Muktar ke kira da 'yar iska? Kalmar da babu wani mahaluƙi da ya taɓa jifar ta da ita? Da sauri ta juya ta fita daga kicin ɗin cikin sassarfa saboda kukan da ke shirin ƙwace mata. Ba wai don Muktar ɗin da ke nufo ta ba. Yau babu tantama abin da ke mata kai kawo a zuciya ya tabbata. Muktar ya daina son ta, ya daina mararin ganinta. Wannan wacce iriyar rayuwa ce haka? Haka mata ke ji duk sanda suka samu juya baya daga wajen mazajensu ba tare da haƙƙinsu ba? Mai ya kai wannan zunubi shiga tsakanin ma'aurata, shiga tsakanin masoya, masoyan da suka gina zuciyoyinsu da ƙaunar juna, tsaftatacciyar ƙauna ta fi sabilillahi. Wani mugun amai mai zafi ta ji yana taso mata. Da ƙyar ta samu ta isa banɗaki ta dinga kakarin aman tamkar hanjin cikinta zai fito. Sai dai banda wahala da yunƙuri babu abin da ya fita ɗin, saboda babu komai cikin cikin nata. Don a yanzu ba kowanne lokaci take yarda da abincin Zainab ba. Haka ta gama wahalarta sai yawu kawai da ta fitar ta sakar wa kanta showa. Tana wanka tana kuka, har ta kammala sannan ta dawo cikin ɗakin. Iska na ɗibar ta, ta zaɓi doguwar riga ta sanya ta koma saman gadonta ta yi ɗaiɗai, jinta take wani iri daban. Zazzaɓi ta ji na son rufe ta, haka ta yunƙura ta sha paracetamol ta dawo ta kuma kwanciya. Tunani ta shiga mai zurfi lokaci-lokaci tana ɗauke hawayen da ke bin kuncinta. Kamar daga sama ta dinga jiyo sallamar Zainab ƙanwarta. Daurewa ta yi ta miƙe ta dawo bakin ƙofar ɗakinta don ta sanar mata tana ciki. Kada Zainab ta yi ƙaryar ba ta nan. Sai da ta tabbata Zainab ɗin ta ji sannan ta koma bakin gadonta, ta zauna har ta shigo. Kallo ɗaya ta yi wa Sumayyan ta ce, "Lafiya kike kuwa anti?" Ƙoƙarin ƙaƙalo murmushi ta yi sannan ta ɗan ja tsaki. "Ƙalau nake, yau ne kin ga na tashi ba na jin daɗin jikina da bakina gaba ɗaya.
Yaya, kamar fa kuka na ga kin yi. Sai ta basar ta hanyar faɗin, bar ni kawai. Ni da Muktar ne, ya matsan sai na sha magani. Ni kuma kin san ba na son ƙwayoyi. Sai Zainab ɗin ta gamsu da maganarta. Ta zauna tana faɗin, kamar kuwa mamanmu ta sani, kin ga ta ce sai na tsaya ta yi dambu mutumin ki na kawo miki. Ba jira kuwa ta sanya hannu ta janyo flask ɗin ta buɗe ta soma ci. Sosai ta ji daɗinsa a cikin bakinta. Sai da ta ci fiye da rabi sannan ta ajiye. Ba ta sake fitowa daga ɗakin ba ranar. Kusan yini suka yi ita da Zainab tana mata 'yan gyare-gyare cikin ɗakin. Ko da ta yunƙura don sama mata abinci sai ta ce azumi ma take yi. A nan take gaya mata mama ta ce ta je ta yi wa Anty Dije sallama za su koma Abuja, ita da mai gidanta. Gwamnatin tarayya ta ƙara masa matsayi. Duk sai jikinta ya yi sanyi, ba ta son rabuwa da Anty Dijen. Idan ta tafi ba ta da gun wanda za ta je su shawarta matsalar ta kenan. Anty Dije za ta tafi ta bar ta a sanda alamu ke nuna matsalolinta ƙara ƙarfi suke. Sai ta ji zuciyarta na neman raurawa, amma sai ta aro dakiya da juriya ta yafa wa kanta, gudun kada Zainab ɗin ta fahimci wani abu. Sai yamma lis Zainab ta tafi, ko banza ta ɗebe mata kewa sosai kuwa. A ranar ta sanar da Muktar tana so ta je wajen Anty Dijen washegari, saboda jibi za su tafi. Allah ya ɗora ta a kansa ranar tambotsan nasa da sauƙi, don a ɗakinsa ma ta kwana duk da zaman kurame suka yi. Tun 10 na safe ta kammala shirinta tsaf cikin shadda ja, wadda aka yi wa adon stonework baƙi. Ita kanta sai da ta tsaya ta kalli kanta. Duk damuwar da take ciki amma sai ta ga ramarta ba ta fito kamar baya ba. Mamakin yadda ta ƙara haske da cika take yi. Haka ta yafa baƙin mayafi a kanta ta saƙale baƙar jaka ta fito. A harabar gidan suka yi clashing da su, kasancewar harabar ba mai girma ba ce, tilas idan za ta wuce ɗin su ganta. Yana zaune cikin mota Zainab na tsaye riƙe da murfin mota. Kuɗaɗe ta yanka masa zai ba ta shi ne ta biyo shi amsa. Tana karɓa ta juya ta yi ciki abinta. Zuwa lokacin Sumayyan ma har ta kai ga ficewa daga gidan. A hankali yake bin bayanta sosai ya rage gudun motar yana tafiya a hankali don bai son ya wuce ta. Tafiya take cikin natsuwa idan ka kalle ta sai ka rantse da Allah ba ta taɓa aure ba. Sosai shaddar ta haska jar fatar ta. Ga komai nata ya yi mata cif a jikinta. Duk da shigarta babu inda ta bayyana tsiraici, a haka har suka kai bakin titi. Yana so ya ce ta shigo ya kai ta amma kamar an masa shamaki da ita, haka yake ji. Haka ya karya kan motarsa ya wuce ta ya hau kwalta sosai. Ita kam sai a lokacin ne ma ta lura da shi. Da idanu ta raka shi sannan daga bisani ta ɗauke kanta tana haɗiye wani abu mai ɗaci. Sosai ta lula tunani, tsaye a bakin titin, wanda hakan ya sanya ta kasa ankara da hon ɗin da yake ta zabga mata. Murmushi ta yi ta ƙaraso gaban motar bayan ya sauke gilas ɗin. Wa nake gani kamar Abdulrahman cikin mota? Ta faɗa tana duban motar samfurin, to ni ban iya faɗin sunan ba, a to sai dai ku yi haƙuri. Fara ƙal da ita. Sosai motar ta mata kyau. Murmushi ya yi yana faɗin, eh mana, ya son ranki? Cikin dariya ta ce, fes wallahi. Ina zuwa haka da safe? Za ni gidan Anty Dije ne za mu yi sallama suna shirin bar mana Kano su gudu Abuja. Shigo ciki ma ƙarasa maganar ai hanya ta ce, in dai gidan da take har yanzu shi ne. Ya faɗa yana buɗe mata mazaunin gaba. Rufin asiri nan ai na ƙanwata ne, nan ma ya isa, ta faɗa tana shiga baya. Yayarki dai, kina nufin ni ɗan ban girme miki da wajen shekara 3 ko 4 ba? Jiman mutum da shegen son girma. Shekara 4 kakar wata shekara 40, kai 3 ne ma. Ko saƙon ɗaya ne dai na fi ki ko? Ya faɗa yana dariya. Don sun saba da wannan chapter in dai shi da Sumayya ne. Ita ma dariya ta saki sannan suka shiga gaisawa a mutunce. Ta tambaye shi mutanen gidan da kawunsa wanda ƙani ne ga mahaifin Muktar. Kin san tun ranar nan na so kawo ya Yaya Muktar motata ya gani da kuma takardun zanen filin da za mu fara gina Islamic Clinic. To ban samu dama ba. Da kyau masha Allah Abdulrahman. Allah ya sanya alkhairi ya kaɗa fitina. Ka ce yanzu sai buɗe asibiti. Insha Allah duk da aikin ginin ba ƙaramin abu ba ne. Har kwantarwa nake sa ran za mu dinga yi. Za mu yi amfani da likitancin Musulunci da kuma na'urorin Bature. Ka ce mun kusa fara kiran ka Alhaji Abdulrahman. Da ba Alhajin ba ne? Mijinki za ki ce wa haka.
Ga shi har yau ya kasa zuwa ko'ina, ya zama sai a hankali wallahi. Sai ta ɗan yi shiru tana sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya, don har taɓa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Ina fata kina ci gaba da addu'o'inki ko? Babu abin da na fasa Abdulrahman, sauƙin ne sai a hankali. Haka ne, kada ki gaji, kin san ita cuta farat ɗaya take shiga, sauƙi kuma samuwarsa sai a hankali. Allah ya yaye ma dukkan musulmi baki ɗaya. Amin Abdulrahman, na gode. Haka suka ci gaba da hira jifa-jifa yana kwasar ta da tsokana. Har ƙofar gidan Anty Dije ya sauke ta, sannan ya mata kyautar 3,000. Da fari ta ƙi karɓa, sai da ya ɓata rai sannan ta amsa ta yi godiya tare da ba shi saƙon gaisuwa gun ƙanwarsa Bahijja da mamarsu. Anty Dije ta ji daɗin ganinta sosai, nan suka wuni suna hira. Ta taya ta haɗa ragowar kayayyakin da bata kammala haɗa kansu ba. Tuni yaranta sun yi gaba don su ƙarasa kammala gidan kafin isowar maman tasu. Suna haɗa kayan tana mata nasiha mai ratsa jiki. Idanun Sumayya ya haɗa ƙwalla, har ta kai ga gangarowa. Ta share ƙwallar tana faɗin, "Yanzu shi kenan Anty, wurin wa zan dinga zuwa?" Sosai ta ba ta tausayi, yarinyar da dududu ba ta wuce shekara 19 ba, amma ta haɗu da kaidin kishiyoyi kala-kala. Sai ta saki abin da take ta koma gefenta ta zauna. Kina da Allah Sumayya, baya ga haka akwai waya hannunki. Duk abin da ya shige miki duhu ki kira ni ki tambaye ni. Ko da babu kuɗi a ciki ki min flashin zan kira ki da yardar Allah. Ki ninka haƙurinki kawai. Domin duk wata mace da kika ga ta zama wata gidan mijinta ki tambaye ta wanne irin haƙuri ta haɗiya kafin ta kai ga cimma wannan matakin. To anty, na gode. Babu godiya, ke ɗiyata ce kamar su Yasmin kike a gurina. Amma Sumayya, yanayin jikinki kamar ya sauya, ko ba ki kula ba, ta faɗa tana kallon ta. Me kika gani anty? Ba kya jin wani sauyi a jikinki? Babu abin da nake ji, ta faɗa tana kallon anty. Shiru ta ɗan yi sannan ta ce, shi kenan. Ko yaya kika ji wani abu kada ki zauna, ki je asibiti. Duk da bata fahimci abin da take nufi ba amma ta amsa mata da to. Ana gab da sallar magariba ta koma gida. A gajiye ta koma. Banɗaki kawai ta fara shiga ta yi wanka, ta ɗaura alwala. Sai da ta kammala sallar magaribar sannan ta fita. Cikin kicin ta ji motsinta sai ta tura ƙofar ta shiga. Tana tsaye tana haɗa food flask na abincin Muktar. Ƙarasawa ta yi kusa da ita ta mata sallama. Kai kawai ta ɗaga ta dube ta ta maida kai ta ci gaba da abin da take, ba tare da ta amsa ba. Ita ɗin ma ba ta damu da ta amsa ba. Kai tsaye ta jeho mata tambayar da ta fito da ita. Ina abinci na Zainab, ban ga flask ɗina ba. Dagowa ta yi sosai ta sake kallon ta. Sai ta saka wata dariya da ta sanya dole Sumayyar ta tsaya tana kallon ta, cike da alamar tambaya. Sai da ta tsagaita don kanta sannan ta ce, in ce ko ba ki samu labarin ba ki da abinci a gidan nan ba? Jin maganar ta yi bambaran ƙwai, ba kuma ta fahimci inda ta sa gaba ba. Saboda haka ta ci gaba da kallon ta. Ɗauke kai ta yi daga bisani sai ta nufi ɗan ƙaramin sito ɗin da ke kicin ɗin da niyyar fiddo da ko indomi ce ta tafasa. Sai ta tarar da sito ɗin a garƙame da kwaɗo. Waiwayowa ta yi ta sake duban Zainab ɗin. Na ga alamun ba ki fahimta ba, amma bari na yi miki dalla-dalla. Muktar ya soke ba ki abincinsa, walau ni na dafa ko ke kika dafa. Kin fahimta ai yanzu ko? Sosai maganar ta dake ta, sai ta kasa furta komai, baya ga wani abu da ya tokare maƙoshinta. Ba ta fahimci me hakan ke nufi ba. Tilas ta jira dawowarsa tunda shi ya ajiye ta ba Zainab ba. Wannan maganar ba tata ba ce. Wuce Zainab ɗin ta yi ta nufi sashinta ta ɗauki tukunya ta tari ruwa ta ɗora kan gas tare da jefa Lipton. Tilas ta sanya wani abu a cikinta ba don haka ba abin da take ji cikin zuciyarta ba ta jin wani abu mai suna abinci zai iya wucewa ta maƙogwaronta. Hannayenta ta harɗe saman ƙirjinta tana jiran ruwan ya tafasa. Tamkar za ta faɗi haka take ji, ga yunwa ga ɓacin rai. Tana kammalawa ta juye a kwaf ta nufi ɗaki. Ba ta ko bi ta kan ƙananan habaicin da Zainab ke ta jefawa cikin waƙe ba, don yanzu ba ta ita take ba ta kanta take. Tea ta haɗa da kayan shayinta wanda dama a ɗakinta suke. Ko rabi ba ta sha ba ta soma yunƙurin dawo da shi. Sai da ta amayar da shi tas sannan ta dawo ta zube ƙasan kafet ɗin ɗakin. Cikinta na ci gaba da juyawa.
Rasa abin da ke mata daɗi ta yi. Fashewa ta yi da kuka tana kiran sunan Allah.
Ina masu buƙatar ingantaccen man gyaran gashi? To albishirinku, ga mu mun zo muku da wani ingantaccen mai na gyaran gashi. Ingantaccen mai ne da yake saka tsawon gashi, baƙin gashi, sannan yana saka laushin gashi. Uwa uba kuma yana ɗauke da sinadaran magunguna da ke kashe duk wata cuta da ke cikin gashi, da yake janyo kakkaryewar gashi ko kuma amosani. Sannan in dai kina amfani da wannan man gyaran gashin na MB, babu ruwanki da yin shampo, saboda shi wannan man gashin yana ɗauke da wani sinadarai da ke sa laushin gashi, wanda gashinki zai dinga kasancewa kamar ko da yaushe kina yi masa shampo ne. Akwai wanda za ki ga gashinsu yana kakkaryewa musamman a wannan lokaci na sanyi. Wannan man gashin na MB yana hana kakkaryewar gashi, yana ƙara tsawon gashi da kuma santsi gami da laushi. Sannan a koda yaushe gashinki zai kasance cikin ƙamshi ne, saboda akwai sinadaran saka ƙamshin gashi a cikinsa. Maza da mata duka suna iya amfani da wannan man gashi na MB domin yana saurin tofo da gashi, musamman mazan da suke son ajiye ƙasumba ko kuma saje. Kaga ƙasumba ta kwanta ta yi lif tana sheƙi da walwali. Sannan ga matan da suke buƙatar gashinsu ya tsiro waɗanda ba su da gashi kwata-kwata, za ku iya amfani da wannan man gashi na MB. Sannan ga masu buƙatar setinsa gaba ɗaya, akwai mansa da kuma sabulinsa. Muna iya aika kayayyakinmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Germany, kai da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Idan ma a Najeriya kike, za ki iya odar maganinki mu kai miki duk inda kike. Sannan kayayyakina a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan lambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan lambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan lambar 070 32 49 49